Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Yara ana cewa akwai wannan lokacin da za ta zo ku ga mata suna nan da yawa, maza kuma 'yan kaɗan. To fa lokacin gashi nan yayi, mun girma kuma Allah ya kawo mu lokaci, Allah ya gwada mana zamanin. Su dan Allah dan Annabi maza ku ƙara aure. Wallahi tallahi ƙarin aure yana da daɗi. Zama da mace ɗaya ciwo ne. Wallahi maza masu mata ɗaɗɗayan nan, zama da mata ɗaya da kuke yi ciwo ne. Saboda ba za ka ma san kai waye ba, ba za ka san kanka ba in dai kana da mace ɗaya. Wallahi al'azim baka san kanka ba. Ku ba ku ga abin da yake faruwa ba ne? Ni a satin nan wani yaro na ga ya burge ni. Dan Allah idan akwai wanda yake da namban yaron nan, wallahi ya tura min. Yana son zan kira yaron nan, ni har auren ma zan je in na san a wani state yake. Saurayi ne matashi, amma sai gashi wai rana guda zai zankaɗa zankaɗan 'yan mata guda biyu a rana ɗaya. Saboda Allah me yafi wannan? In kuma sauran matasan kuka yi ta yin haka, ana ta biyun nan, aka yi sashin farko kwashi biyu, na biyu in ka tashi ka ƙara ɗiban biyu, kaga ka rufe ƙofan ka huɗu kirif abinka lahiya lau, sai ka zauna cikin nishaɗi. Amma kana zaune da mace guda ai ciwo ne, baka ma san kanka ba in gaya maka. In dai matar ka ɗaya, ni Zainab Umar sarauniyar yaƙi da ƙara aure na ce baka san kanka ba. Matar ka ɗaya ba, to in ta tafi, ta yi tafiya, ta tafi gidan kowaye, ka zama goro, sai kuma a koma ruwa, a koma harkan black market. So kaga is wrong. Ka auri matanka biyu, in wannan bata nan wannan tana nan. Ka auri matanka uku, in wa'annan suka yi tafiya wannan tana nan. Ka yi matanka huɗu Alhaji, ka rufe ƙofa. Wallahi azim zaka ga soyayya. Soyayya samfuri kala kala. Kai idan ka in ta kawo ma kama ka za a yi a maka wanka soso da sabulu a banka, a shafa maka mai, a za a lulluɓe ka akan gado kai bacci. Me mata huɗu shi yake samun wannan. Me mace guda bai da wannan halin. Me mata biyu ma bai da wannan halin. Me mata uku ma to da sauƙi. Amma idan kai matanka huɗu, ka jera su reras, mata guda huɗu, ka jera su reras Alhaji, kai kanka kana shigowa gidan nan ko kai kanka kana doso gidan, kana shigowa kana yin sallama, in ka ga wayannan mata huɗu reras a gabanka, sai ka ji wani sanyi ya daki zuciyanka. Alhaji, amma ka zauna da mace guda, sai in ta ga dama ne fa in ka dawo ta ce maka sannu da zuwa. In ba ta ga dama sai dai ta maka kallon haka, ko ta ce wa 'ya'ya ka yau babanku abinci, babanku ya dawo, ko ta ce maka kaza. Amma mata huɗu fa, kowace ranar girkin da zaka ga kamin girkin ta ya zagayo ta je ta yi maka kitso ne, ta yi maka lalli ne, ta yi gyaran jiki, an yi turaren nan, an sa humra a ɗaki, an yi waye. Kana shigowa Alhaji sai dai ka ji ƙanshi yana tashi, sai dai ka ji ƙanshi yana tashi, sai dai ka ji ƙanshi yana tashi. Wallahi al'azim mata huɗu akwai daɗi. Ni nake kwaɗaita muku zancen nan abokai. Masu mata ɗaɗɗayan nan ku daddage ku ƙaƙƙara, masu mata biyu kuma masu mata uku duk ku rufe ƙofa. Samari marasa aure, samari marasa aure, wato tuzurai kenan 'yan layinmu. Tuzurai 'yan layinmu nake wa magana. To a te a nemi kuɗi. A te a nemi kuɗi a yi aure, ba a zauna da an ga wannan yarinyar ta wuce kawai wallahi yarinyar nan ta yi min kyau. A wallahi yarinyar nan ta yi min kyau. Da an magana ku yi aure sai ku tono, to ka aura min mana. Ni ba ni da kuɗin aure. To ka aura min mana, baka da kuɗin aure, jinya kake, mara lafiya ne kai da ba za ka je ka nemi kuɗin ka zo ka yi.